Zuciyoyinsu. Kuma nan nake jan hankalin masu ce, ah, wane ya tuba, wane ya tuba, muna murna, Allah ya sa tuba ne na gaske kuma abin nan, amma ai aiki da ilimi. Duka waɗannan su safar su ayyul karni su duk sun tuba su ma akan wasu abubuwa da suke yi. Amma malamai ma abota ilimi ba ga kawai ake kallon tuba kamar siyasa ba. A ya dawo fatinmu, ya tuba daga PDP ya dawo APC, a rungume shi 100%. Malamai ba sa wannan. In ka tuba sai a natsu tukunna kafin a ce jama'a ku tafi ga wani ku karɓe shi, sai a sa ido, sai a ga wanda irin sabon taku kake, kana kwance ɓannan jiya ko ba ka canza ɓannan da ka yi jiya. A lokacin da Abul Hassan al'ashari ya tuba ya dawo aƙidar salafiya ya bar asha'ira, malamai duka ba su karɓe shi ba, ido suka samu. Barbahari koran shi ya ce ba zai karɓe shi ba tukun. Suna so ne su gani a aikace. A da zuwa kai ka ce mana kai mukhalif ne? A'a, aiki kai na mukhalafa muka gani. To yau sai ka zo ka ce mana kai salafi ne? A'a, je ka yi aiki na salafiya mu gani. To kun ga yadda salafawa su ne aqalun nas, ba wanda ya fi su hankali. Da ya tafi ya hau aiki har ya rubuta littafai akan dawowan shi da kuma raddi akan hanyar shi ta jiya, me ya faru? Sai suka karɓe shi. Ahmad bin Hanbal lokacin da aka zo mai gida aka ce ga Dawud Zahiri ya zo, da an ɓoye sunan ma, ya wani bawan Allah na so ya gana da kai baba. Aka sami dan shi kaza waye shi, ai kaza ne ga, har ya gano ya ce a wannan karɓa da shi, a ai ya tuba, a yi murna, a ya kamata ya murna da tuban shi. Amma Ahmad bin Hanbal ya ce ka ce mai duk da ya tuba, ka ce mai ya tafi, ba zan gan shi ba. Wato ko da ya tuban ya da gaba, ni ba ni da bukatan ganawa da shi. Wato Ahmad bin Hanbal yana so ne ya gani a ƙasa. Ya ce ɗan garinsu ma ya yi min rubutu a kan sha'anin shi, na fi gaskata shi a kan shi. Ba za a ce kai sun cika tsanani, a'a, su ne rijal na gaske, su ba 'yan dirama ba ne, ba 'yan dirama ba ne, su tsayayyun mutane ne na gaske, mazaje ba mata ba. Shi yasa addinin da gaske suke yi, kuma irin shi muke kira a yau. Shi yasa wai a zo ana bayanin ga wani ya tuba, ya yi bayani akan kuroji kan hukam da nadama kan kira a yaƙi mutanen Kano, kaza kaza kaza. Ba haka salfa ke karɓar tuba ba. Sai a sa ido a gani wannan tubar da gaske ce, ya koma yi faɗa da muguwar hanyar jiya. Ba a iya samu ba cewa ya faɗa da muguwar hanyar jiya. To wannan sai mu fara cewa a nemi ingancin ma masu ba da labarin tukun. Siƙat ne, suna da shaidu, su kuma siƙat shaidun da suka tabbatar da wannan maganar, saboda mu ba mu gani a ƙasa ba. Bai canza ba, bai canza salon wa'azin ba, bai canza cajin ba, bai canza a kifan da kashe-kashen da mu ba mu ga canji ba, amma an yi kayan to mana tuban, to muna murna da tuban. Amma fa ba haka salaf suke karɓan tuba ba. Don haka tuban shi tsakanin shi da abin bautan shi, muna roƙo Allah ya sa shi a aljanna. Amma mu a nan ba za a kawo mana shi cikin jerin mutane mustaqimai akan hanyar salafiya ba, mun karɓa sai in mun zamo jahilai kuma. Sai in mun zamo jahilai, ma'ana mun aje ilimi gefe, mun dawo muna aiki da afifa me mutanen gari ke so. Allah kada ka jarrabe mu da wannan rana ko so ɗaya a rayuwarmu. Mutanen gari ya kamata in suna cire rai su cire rai da ni, saboda sun ga duk yadda suka yi na ƙi karkatuwa. Zan iya shiru shekara ɗaya, amma ran da kuma ne magana ya su ga yana nan dai. To muna roƙon Allah ya sa mana sabati. Mu ba muna yi ne don wasu ba, ko su karɓe mu ko kada su karɓe mu, baya daga cikin mizan abin da muke gane daidai ne ko ba daidai ba mu. Wasu annabawa ba a karɓe su ba har suka mutu, bai nuna ba daidai suke yi ba. Da wannan muke aunawa cewa mu yadda Allah ya yi mu mutane ne wanda mu dai mu sauke nauyi mu gaya ma duniya. Idan lokacin ganewa ne bai yi ba yanzu, za a gane nan gaba.
Mun ga haka a tarihi da izinin Allah. Lokacin da kake cikinsu, kake ta fama da su, sun ƙi su gane. Amma bayan mutuwanka ‘ya'ya sun gane. Sai ce, wannan wa'azin da kuka sami ni dama shine magana da ake ta yi. Su kuma ba su ji komai ba ba. Saboda me? Nasara ta riga ta mamaye ko ina. A lokacin da na yi wa'azin ganan nan da ya ƙi gaba ya ƙi baya dai wurin mutanen nan, wanda mutum mun mance da shi abin shi ya zamo haya-haya. A yau in ka sa wa'azin so 100, ba wani abu bako da kunne zai, ba ma wanda zai ma daga kai ya ce me aka ce, a waye kuma wannan, me kuma ya ce me, ba wanda ma zai damu. Me yasa? Saboda Allah ya riga ya sa an wuce wannan marhalar. Yanzu kadiyar nan ta zamo kadiyar ma'arufa wurin mutane, kuma an kasa ture ta da dalilai. Shikenan an wuce wannan wurin. Amma da farko in ba gaskiya ka taka ba sai ka ce to ka janye, ka janye. To amma gaskiya fa, in duk duniya za su juya baya, abin nan da na faɗa har yau ina kai, ita ce dama magana. To a yau kuma sai gashi karɓanta aka yi ba yadda ita ba. Masu faɗa da ita su suke ta zamewa, suna faɗuwa, suna koma kai, haka suke ta yi ɗaiɗaiku, suna ƙarewa. Matasansu suna ce kai mu ba za mu shiga faɗan nan ba, wani ya dage shi, sai sun ja gefe sun zamo 'yan kallo, saboda sun ga abin dai ba zai ƙare ba. To haka kokawa ke faruwa tsakanin gaskiya da bata. To muna ma Allah godiya. Wannan ana so a koya mana yadda tuba ne yake. Tuba na gaske, sai ka zo kuma kai faɗa da abin, sai ka zo kai faɗa da abin. To ta nan ake gane eh ka rabu da waɗannan mutanen. Kamar yadda wani wannan ya rabu da mu ya koma faɗa da mu yake yi gaba ɗaya rayuwar shi har ya mutu. To wannan yana nuna ya yi tuba zuwa ga hanyar da ya mutu akan ta kenan. Ma'ana yanzu wancan hanyar ce nan ce ya zaɓa, ba irin wannan ba. Ko a lahira ma kenan ba kan wannan hanyar yake ba. Shi yasa yake da kyau ka kula. Duk abin da kake yi ba dan Allah ba asara ne shi, ko me shi. Wallahi ko yaya kan wannan tuba ga ka'ida, ba haka ake tuba ko yaya. Kawai mutum ya to ai na tuba, to shi ya tuba shi kenan. To yanzu ai da shi da wanda ya yi mada'awan hidima shekara 100, da shi da Bin Baz da Albani da duk sun zamo ɗaya, saboda ya furta da baki ya ce ya tuba. Ba haka salafawa ke kallon abin ba. To in ka tuba ko, to yanzu sai ka fara kuma mu gani yanzu sabuwar rayuwa, ka bar wancan ne, yanzu ka dawo zero ne. To daga zeron nan yanzu sai ka fara kuma mu ga tafiyan ka sabuwar tafiya. Amma ba zai yi a can ɓanna ka kai 80 cikin 100 kana tuba, to sai 80 cikin 100 ya zamo akan shari'a, sai kuma ka ci gaba da aiki cikin 80 cikin 100 a shari'a. Baya yiwuwa, ba haka abin yake ba. Yanzu da ka tuba yanzu ka zamo ɗalibi, yanzu ka zamo farko, sai ka natsu ka koya ka gane. Ta yi tafiyar ka dai tafi sauri akan na baya, tunda kana da khibra suke ta bi, yanzu kana kauce maɓannan, kana faɗa da ita, kana ta tafiya da daidai. To haka ake gane tuban mutum a wurin mu mutane. Amma a sha'anin tsakanin bawa da Allah ba ma shiga wannan, ba ma shiga. Sai Allah ya karɓi tuban mutum ko bai furta ta ba ma, ya yi nadama, ya janye, ya yi kaza, Allah ya karɓi tuban shi, shi ya san me ke zuciya. Amma mu ko muna aiki da zahiri ne, muna aiki da zahiri, sai muga canji a rayuwanka, amma ba wani canji da muka gani. To wannan kuma ya zama wasan yara, kamar yadda muke jin wani ya ce shi fa wallahi almuntada yar bid'a da bakin shi, amma dukkan jagororin muntada shine shugaban su, tare suke. Wannan wasan yara muka ɗauki wannan magana, ba magana ce ta ilimi ba, ba magana ce ta mazaje ba, magana ce mai kama da 'yan wasan kwaikwayo. Akwai buƙatar ya dawo ya gyara, ya gane yadda abin yake. Muna faɗin wannan ne da ya zamo uzuri.